أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi a nan anguwan Sarakuna. Muke karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Yau kuma darasinmu zai zama darasi na 75, kuma yau ya yi daidai da 29 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, ya yi daidai da yau 13 ga watan 8, miladiya 2026, wadda kuma muna nan a cikin kitabul babi da malam ya buɗe cikin kitabus sala, babu sujudus sahwi, wadda ke da alaƙa da abubuwan da ya shafi sallah da ake na kuskure da ake a sallah da kuma yaya ake gyarawa da sauransu. Za mu tashi kan hadisi na biyu a cikin wannan babi, kuma dama hadisan duka guda biyu kawai malam ya kawo mana a cikin wannan babi. So yau za mu tashi kan hadisi na biyu kuma mu ji hadisin farko ya yi magana akan ƙari a sallah, hadisi na biyu zai magana akan ragi a sallah. A nan babin shi malam ya ɗauke su akan wannan wancan hadisi na Zulyadaini, hadisi ne da ke gwada ciwon ƙari ne manzon Allah ya, kamar yadda wasu suka ɗauka ciwon ƙari ne aka yi. Me ya ƙarin da manzon Allah ya yi? Ya yi sallama a inda ba a yin sallama. Kun fahimta? To shine ƙari. Wasu suka ce a'a, ragi yayi wajen rage raka'a guda biyu da yayi, daga baya ya zo ya cika su, sai yayi ba'adiyya. So suka ce wannan ragi ne. To duka kowanne yana da inda ya makale. In ka ɗauko siffar inda sallar take, ai za ka ce kawai ragi aka yi. Eh, a asalin siffar sallar da aka ce rage raka'a biyu aka yi. To amma kuma in an rage raka'a biyu, ai an yi sallama biyu masalla. Ka fahimta? To ai an mata sallama biyu. To wannan shine ƙarin da aka yi. Saboda haka sai aka ɗauke ta a matsayin ƙari aka yi. Wannan sallama biyun da aka yi na farko da aka yi na raka'a biyu, to shine ƙarin da aka ce an yi. Kun fahimta? To shine abin da ake ganin ƙari ne a sallar, ba rage aka yi ba. Saboda haka manzo Allah sai ya yi ba'adi. Yanzu kun ga abin ya fito fili ba? To shine abin da yake. In ka fahimci abin a nitse, so ba zai baka wahala ba wajen gane su. Tunda malaman sun yi yadda cewa duk inda kai wannan a wajen wannan, wannan yayi, amma dai ana son ka yi ta a wajen da me kowace take da asalin cika ya kamata a ce ka samu kamala na sallar, ya zama ka yi ta me a wajen da ake ganin kowanne an yi shi a wajen da yake akwai nasa da sauransu. وعن عبد الله بن بحينة رضي الله عنه قال: وكان من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى بهم الظهر فقام في الركعتين الأوليين ولن يجلس، فقام الناس معه حتى إذا قضى صلاته وانتظر الناس التسليم كبر وهو جالس فسجد سجدتين قبل أن يسلم ثم سلم. Wannan hadisi yana daga cikin hadisai da malam ya kawo daga Abdullahi bin Buhaina, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Wa kana min ashabin nabi sama, ya kasance cikin sahabban manzo Allah shi. Tabbas shi sahabin manzo Allah ne. Yake cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya musu sallah wata rana, salla bihim adh-dhuhra, ya musu sallan azhar. Fa qama fi raka'ati al-ulayayn, sai ya tashi akan raka'a ta biyu, bai zanna ba, kawai ya tashi raka'a na biyu kawai sai manzo Allah ya miƙe kawai ya ci gaba ya tafi sallah, ya tafi zuwa ga abin da ya shafi raka'a ta biyu.
Bai kamata a ce ai ya tashi ba. Kaga da ya tashi me ya tafi kenan? Raka'a na uku manzon Allah ya tabbata a gare shi ya tafi. To wannan raka'a na uku da manzon Allah ya tafi, sai manzon Allah ne sai suka bi shi. Saboda ai yanzu ba dole su bi shi, saboda me yasa za su bi shi? Da su bi shi ne saboda akwai sauran abin da ya rage na sallah. Amma inda sallar ta cika ba, ba za su bi shi ba. Misali yayi raka'a huɗu, an je na hudun ne ya tashi na biyar, to nan kaga ba za su bi shi ba. To nan sai aka ce to sai suka bi shi manzo Allah me bayan ya idza hatta idza qada salatahu, sai da idar da sallah wan tazaran nasu tasliman, mutane suna jiran manzo Allah ya sallama, kabbara wa huwa jalisun, sai kabbara yana zanne, fa sajada sajadataini qabla an yusallimu thumma sallama, sai sujjada guda biyu sai ya sallama. Kun ga wannan me yake nan? Qabliya kenan. Sai yayi qabliya. So wannan yayi qabliya ne a nan abin da yake gwada mana sallar qabliya yayi, manzo Allah kuka tabbata a gare shi yayi. Wannan shine abin da ya zo cikin ruwayan Bukhari da Muslim din duka haka suka ittifaqi akai, wantazir taslim fa kabbara huwa jalisun fa sajada qabla an yusallim thumma sallama. Wa fi riwayatin kabbara fi kulli sajadatin. Ruwayan Muslim ne tace me? Kawai ruwayan su mutafaqa yayi kabbara a kowane sujjada da yayi. Ba zai yi a ce me kawai in yayi sujjadar ba zai yi kabbara a kowane ba, dole su kowace he da ya mata kabbara a cikin sallama a cikin su da yayi. To wannan shine hadisi na biyu cikin wannan. Mala ya ce na farko mashru'iyyatu sujudi sahwi liman taraka at-tashahhud al-ula sahwan. A an mutum an sa shari'a ta ce yayi sujudi sahwi in ya bar abin da ya shafi me wancan tahiyar da ya bari. To amma yanzu wannan tahiya ya bari, sai aka ce yayi sujudi sahwi zai koma zuwa ga me maimakon wancan tahiya. Saboda akwai saɓani shin tahiya ta farkon nan wajiba ce ko ba wajiba ba. To shi ne abin da ya sa inda wajibi ne kaga dole ne me yanzu a ce ya zo ya yi raka'a a cikin ruku'u, da ya zo maimakon ya yi ruku'u a sallah ya gama karatu, da ya je maimakon ya yi ruku'u sai je ya yi sujjada, sai sujjada ya taso, wannan raka'a akwai ta? Za a ce in yi sujudi sawi zai gyara wannan raka'a? Eh, zai yi, saboda wannan rukuni ne a sallah. To wannan ba wannan raka'an babu ita, dole sai an sake ta. Sannan ya zo a raka'a na farko, misali raka'a sai zama ne bai karanta Fatiha ba. To da bai karanta Fatiha ba a matsayinsa na liman, to wannan sallar wannan raka'an babu ita, dole sai dai ya sake wata, sai ilga'inta ya batta, sai ya kawo in ya idar da sallarsa sai ya tashi ya kawo wannan raka'ar da ya yar din, in ya kawo ta sai ya sujudi sahwi. Abin da zai yi kenan a cikinta. Ba zai yi yayi kuma me abin da kawai shi ya ce za a yi sujudi sahwi a gyara ta ba, zai bara ta gyaru ba. Haka in ya je sujjada maimakon ya yi biyu sai ya ɗaya ya tashi, to wannan raka'an ma babu ita, saboda wajibi ne yin sujjada, yana daga cikin rukuni na sallah, to dole ne sai an sake ta. To amma ya je ruku'u, yana ruku'u kawai sai wani ya zo sai ya ture shi, sai kawai ta tunda sujjada zai kawai sai ya tafi sujjada, ya je sujjada. Ai akwai abin da bai manta bai ba, shine ne tasowan sami Allahu liman hamida bai taso ba, to kawai shikenan sai ya tafi sujada. To a nan ma dole ne sai ya sake wannan raka. Anan ma raka'a ba za a ce sujudu sawi zai gyara ta ba, to wannan sallar za a sake wannan raka'a ce. To wayannan rukunai ne da duk wani rukunin da yake wajibi a sallah, to in aka bar shi a sallah dole sai an sake shi. Eh, in dai rukuni ne to dole a sake shi. Karatun Fatiha ya an sake shi. Amma dan yanzu liman yayi karatun Fatiha sai ruku'u bai yi sura ba, wannan ba zai komi a kansa ba. A'a, lokacin da zai karanta Fatiha kadai sai ƙara sura, nan ma ba zai komi a cikinsa ba. Sannan lokacin da zai zamana zai yi abin da ya shafi karatu ne a ɓoye sai ya bayyana aya ɗaya ko biyu, to nan ma ba zai komi ba, saboda an samu manzo Allah yana bayyana a wani lokaci. To saboda haka ba abin da zai ana. Duka wannan na gwada mana cewa me akwai abubuwan da rukunai ne da in mutum ya ba su dole sai ya sake su, amma in babu rukuni ba ne to dole ba matsala ciki. Malai ce kaga min Farid aka koda mutum ne fa qama min raka'atan ulaini ay ba'da tamamin raka'a, bayan ya cika raka'a guda biyu sai manzo Allah ya tashi, bai zanna ba. Walan yajlis ay lan yajlis at-tashahhud al-ula, bai zanna dan tahiyan farko ba. Wa jumlatun lan yajlis ay ta'kidan lil fi'l al-qama, Ai me bai zannan ba, ana gwada cewa me tabbas fa bai yi wannan tahiyar farkon ba. Qada salatu ai akmalahu, da ya idar da sallarsa. Wantadhiru an-nasu taslima ai tawaqqahu an yusallam, suna jiran kawai manzo Allah ya sallama ne. Al-ma'ana al-ijma'i sahan nabi sallallahu al-karim ala at-tashahhud al-ula, manzo Allah ya manta bai sallar, bai tahiyan farko ba. Faqama wa taraka wa tabi'ahu an-nasu fi al-qiyam, sai manzo ne suka bi shi a tsayuwar da yayi, hatta idza akmala as-salati, har lokacin da ya idar da sallar, walan yabqa siwa salamu, abin da ya rage a sallar kawai me sallama ne. Khabbara wa huwa jalisun, sai kabbara kawai yana zanne. Wa sajada sajadataini, sai me sai sujada guda biyu qabla an yusallam, kam ya sallama. Summa sallama, sai sallama. Wa kana dhalika sujudi jabaratan litashahhud al-matruk, kawai yayi ne me karyewan wancan gurbin da aka bari na tahiya. To wannan sujada guda biyu shine za ta zama gurbinta. Saboda me? Saboda wannan tahiyar ba wajiba bace. Inda wajiba ne to dole sai an yi ta. Shine abin da yake akwai. To malamai sun yi maganganu a nan, ga fiqhun da ke cikin hadisin. Yu'khadhu min al-hadisi dalilun liman qala inna sujuda idza kana min naqis fa huwa qabla as-salam. Da ɗauki wannan hujja cewa duk wanda yayi sallansa in ya zama ragi yayi a sallar shi, to abin da zai yi, zai yi qabla as-salami. Duk wanda ya rage a sallah to zai yi sujada mi sajada qabla as-salami. Wa huwa qawlu Malik, shine maganar Imam Malik. Wannan shine za ga a cikin Ahlari abin da ke cikin sa shine me kaga wannan shine ra'ayin Imam Malik. Walaysa fihi dalilun ala mutlaq as-sujudi ala al-naqsi annaha qabla as-salami. Amma fa babu dalili cewan karara cewan kawai duk wanda ya rage a sallah zai sujada ne kamun sallama. Saboda me yasa? Walaysa mala ya ce me faqad sabata min hadith Abi Hurairah al-Madi, ai ya tabbata hadisin Abu Hurairah da muka wuce a baya da hadisin Imran bin Husaini, annabi sajada ba'da salam, yayi sujada kamun bayan sallama. Wa kana sahwan ala naqis, ai yayi ne akan ragi. Kun ga abin da malai faɗa, yayi ne akan ragi. To kun ga me shi hujjar sa wannan hadisin Zulyadaini ragi aka yi ba ƙari aka yi, ragi aka yi. Kun ga hujjar su kenan. Saboda wasu sun ɗauki hadisin, wasu sun ɗauki ɓangaren suna ganin wannan sallamar guda biyu aka yi, wasu kuma sun ɗauki ɓangaren cewa a'a lallai sallan nan an yi ta amma fa ragi aka yi. Wasu sun ɗauki sallamar ƙari, wasu sun ɗauki ragin wannan rakawoyin har manzo Allah ya yi magana a cikinta. To duk wannan ragi ne a ƙari ne a cikin sallah, ƙari ne, ragi ne da aka samu da sauransu. To sai suka ce a'a, saboda hadisin da ya wuce, saboda manzo Allah me annaha sajada ba'da salam, yayi sujjada ne bayan sallama. Wa kana sahwu ana naqisin, kuma yayi ne me akan ragi da aka samu, akan naqasu ne da aka samu. Allahumma illa an yaqulu bil farq bayna naqis yajbiru bis sujudi wa naqisun la yajbiru illa bi ityani bihi. Sai dai malamai suka ce a'a, akwai ragin da dole in an yi sujudu sahwi zai iya me za a iya gyara sallan, amma akwai ragin da in an yi sujudu sahwi ma ba zai gyara sallan. Kun fahimta? Wajen in mutum ya bar sujada ɗaya, wannan sujudu sahwi ba zai gyara ta. In mutum ya bar ruku'u, sujudu sahwi ba zai gyara ta ba. In mutum ya bar tasowa ya ce sami Allahu liman hamida, wannan sujudu sahwi ba zai gyara ta ba. In mutum ya je sujada yana ɗaga kansa ya sake mayarwa, bai zanna ya ce Allahu akbar ba, da ya ɗago kawai bai kabbaran bai koma, kaga me yana ɗaga kansa daga ƙasa sake mayarwa, to wannan ma sallar me ita ma kaga me akwai ƙalubale a cikin ta. To duka wannan na gwada ma akwai rukunnan da dole a sallah in babu su sallar babu. A mai boton kuciya da ɗan sauƙi ai tunda ya ce Allahu akbar misali, ai wannan bai kabbara ba kawai yana ɗan kai ya mayar. Yanzu misali kuma akwai wajen da kuma ba komi, wajen da kai kake bin liman, mun faɗa baya, in kana bin liman to wannan ba komi a kanka. Ka taso baka san liman ashe bai taso ba, sai ka gani bai taso ba sai ka sake komawa, shine abin da yake akwai. Amma ba za ka taso ko da ka ga liman bai koma sai ka zanna, a'a, to wannan sallar ka zai lalacewa. Amma kana tasowa sai ka ga liman bai taso ba sai ka sake komawa, ba matsalar komi a cikin sallar ka. Amma ka sani da sanin ka kawai liman bai taso ba sai ka taso, to wannan matsala ce. Shi yasa kuskure ne in mutum ya zo masallaci ana sallah in zai yi kabbara ya ɗaga murya. In shi zai bi liman ɗin bai kamata ya ɗaga murya ba, so da zai iya sa kokonto ma wasu kabbararsa da zai. Shi yasa hatta wajen kabbarori da ake na sallan gawa kuskure ne ka ji an ɗaga murya.
In liman ya ce Allahu akbar, Allahu akbar din, wannan kuskure ne. Ba daga cikin inda aka samu ana yi, babu, kuskure ne. Ko da ka ji ana yi a masallacin Ahlus Sunna da sauransu, wannan kuskure ne. Sannan kabbarori da ake na tsakanin raka'o'i, ana so ne ka jiyar da kanka ne, ba wai ka jiyar da wani ba. Ka zo zaka shiga sallah, zaka bi liman, to ka jiyar da kanka ne. Ko da ba liman ya gama kabbara, to ba so ka jiyar da mutane su, a kai jiyar da kanka ne. Abin da ake so kenan. Amma daga muryan baya daga cikin abubuwan da yake ciki. Shi yasa Professor Muhammad Sani Abubakar Sani Birnin Kudu yayi dogon, yayi huɗu ba wajen guda biyu akan wannan matsala. Ya kawo maganganun malamai akai da sauransu. Shi yasa da yawa za ga akwai kurakuran da ana yin su hatta masallacin Ahlus Sunna, kuma kuskure ne. Kaga akwai abubuwan da ana da gyara har yanzu, saboda karatu ake buƙata. Malam, an yi shekara kusan 200 ana cikin bid'a da munanan abubuwa a ƙasar nan. Tunda da ka ce izala bai fi shekara 40 da wani abu aka zo aka fara gyara. To gyaran kuma ba zai yi lokaci ɗaya ba. Sannan gyaran da aka zo aka fara, an ta yi ne lokacin babu karatu da yawa, amma akwai tsoron Allah, akwai yin abin dan Allah, ana son kuma a yin dan Allah, sai Allah ya sa suka ci gaba da sauransu. Amma yanzu akwai karatu amma babu yi dan Allah, ya ragu.
Ana su Sardauna ma akwai rawar da suka taka.
Eh, shine abin da ya shafa hakan addini. Saboda abin da ya sa in shugabanni suka ɗauki nauyin wasu abubuwa na addini, al'umma za su zanna lafiya, addini da yawa zai yaɗu. Goma bayan a ce an bar malamai su kaɗai da suka kai kawo, ba zai yiwu ba. Da yawa ko da a baya shugabanni in suka ɗauki harkan addini, al'umma za su fi amfanuwa da shi. Saboda in an ce mutum shi zai zanna haka, kaga dole akwai wahala da sauransu. Yanzu kana ganin lokacin da dama ya samu na Malam Mahmud Gumi marigayi, da ya samu daman da yake alƙalin arewa kan Grand Kadi na arewa. To yanzu dan Allah, in kana ga a ce ma lokacin, a ce ma Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine mai wannan matsayi, akwai wani dan izalan da ya ce zai tashi ne yayi wani da'awa kasan? Kaga ba wanda isa. Kana ga da daman san, amma shi ma da kiran sha zagi ne yau da gobe daban, na jibi daban. Su Sheikh Ismail Idris wani irin wahala ne ba su sha ba. Malamai nawa ne aka ƙwace matansu sanadiyan wannan abu? Wasu aka raba su da rayuwarsu, wasu aka cutar da su. To duk wannan sun yi haƙurin, to har abada kuma ba za a zo yanzu a kushe aikin da suka yi ba, saboda suna da ta cewa, suna da abin da suka yi. Inda ba su buɗe wannan ƙofar suka yi haƙuri ba, akwai al'ummar da ba kai suka yi su ba. To wannan yana daga cikin abin da duk wanda ya yi abin alheri ba za a manta da shi ba. Malam Muhammad Gumi shine makololuwa akan wannan, saboda shine ya ɗoru, shine ya tsaya ya sake jaddada abin da ya shafi harkan addini. Ya yi haƙuri, ya jure. Ba duniya ya sa a gaba ba, addini ne. Inda duniya ya sa a gaba, da ya tara ta, kuma da mutuncinsa ya zube. Shi ba kuɗi yake nema ba. To da kuɗi ya nema, wallahi da ya tara, kuma bayan ya taran amma mutuncinsa zai zube. Amma da ya riƙe Allah, sai Allah ya masa abin da yake so ya. Shine babban abin da ake so, a riƙe Allah. To kaga wannan dalili ne yake gwadawa akwai abin da in babu shi dole ne mai sallar ba za ta yi ba. Malai ce fihi dalilu ala anna man qala iz sujudu sa inna sujudu sawi kulluhum ba'da salami wa hum al-hanafiyyah, wallahu alam. Sannan dalili ne cikin hadisin cewa duk wani sujudu sahwi da ake ana yi bayan sallama ne. Wannan shine dalilin Hanafiyya. Abu Hanifa an-Nu'man bin Sabit, shi babban malami ne cikin mazahib ɗin nan duka guda huɗu, shine gaba da su, saboda shine aka haife shi jira shekara 84, ya bar duniya 150. Maliku ɗalibinsa ne, Maliku ɗalibin shi, Maliku kuma malamin Shafi'i ne. Kaga Maliku ya girma Maliku da shekara 10. Maliku an haife shi jira shekara 96, ya bar duniya 179. Maliku shi wannan 150, shekarar da ya bar duniya 150, shekara aka haifi Shafi'i. To amma Shafi'i bai yi dogon rayuwa ba, bai kai shi shekaru ba, saboda Maliku kaga in kai lissafi ya yi shekaru da yawa. Abu Hanifa ma ya ɗan yi shekaru da yawa. In ka ɗauko kaga can akwai kusan 14 ga 50, kaga ya yi shekara 60 da wani abu a duniya. Maliku kuma kaga 90 da wani abu, ya yi shekara 170 da wani abu, kaga yana da shekaru da yawa, kusan 80 da wani abu. Kaga Imamu Shafi'i kuma 202 ko 204 ya bar duniya, 150 aka haife shi, kaga shekara 50 da wani abu ya duniya. Shi kuma Imam Ahmad an haife shi jira shekara 164, 164 aka haife shi.
Ya bar duniya 141. To kaga shi ma me shekarun ya ɗanyi da ɗan yawa. To duka wannan shi Maluku ɗalibin Abu Hanifa. Abu Hanifa malaminsa, ai malamin Maluku kuma malamin Shafi'i, Shafi'i kuma malamin Ahmad. Duk da ya riski Maluku, amma bai yi karatu gaban Maluku ba. Imam Ahmad bai yi karatu wajen Maluku ba, duk da ya riski Imam Malik. Amma saboda me yasa? Maluku na garin Makka, yankin Hijaz, yana Madina. Shi kuma na yankin Iraki, yana Baghdad, yana yankin Dimashq, yana can. Kaga mai ba za ka haɗa ba, su haɗu ba. Lokacin da Imam Ahmad yana mai shekaru kaɗan, bai da yawa shekarunsa, Malik ya bar duniya. A lokacin Imam Ahmad bai fara rihila na neman ilimi ba. To dukansu malamai ne haka. Saniyan na malaci na biyu, yu'kazu minhu anna at-tashahhud al-ula wal julus lahu ghayra wajib. Sannan tahiyar farko da zama saboda tahiyan ba wajibi ba ne. Haka malamai suka faɗa haka, saboda wani manzo Allah inda wajibi ne da dole sai an kawo ta kama zo a yi sujudi sahu, ba zai gyara ta ba. Qala Ibn Daqiq al Ibn Daqiq ya ce min haisu annahu jabaran bis sujudi wala yajbiru al wajib illa bi tariki kulluha wa fi'lihi. Sannan me kaga an yi ne, an yi sujudi sahu ne dan ya gina wancan abin da ya shafi abin da aka tsallake. Yace kuma inda wannan abin rukuni ne, to ba zai taɓa yiwa a gina shi da wannan abin, dole sai an kawo shi. Inda an rasa shi duka, tunda an rasa shi duka, ai kaga babu zaman, babu tahiya. To amma wanda yayi da gangan fa, kaga wannan shi kuma sallar shi ta ɓaci. In yayi da gangan, to wannan sallar ta ɓaci, saboda akwai wasa a cikin ta. Amma yanzu ya manta yayi, shikenan, wannan shine abin da ke tafiya. Shi yasa wani lokaci ayyukan da yawa sujudu sahwin nan da ka gani, mutanen mu su sha saɓani su ta kai kawa kai. Saboda me yasa? Da yawa mutane ba su fahimci yaya abin yake tafiya ba. Shine qultu, ma la ya ce hadha yaltamisu yatamashsha ala madhhab man yara anna alwajib nazar alfard. Sannan yana tafiya akan cewa wajibi yana tafiya akan farilla ne, ka Shafi'iyya, kamar Imamu Shafi'i yana tafiya akan mazhab Shafi'iyya. Amma ala mazhab man yuqirru bainahuma kal Hanabila wal Hanafiyya, fa inna alwajibu adamiha yajbiru bis sujudi sawi. Kaga me? Amma kaman Shafi'iyya haka ne suke tafiya, amma Hanafiya da Hanabila suna tafiya in an samu abin da yake na wajibi a sallah, in ba a yi shi ba, to sujudu sawi zai iya dawo da shi. War rukunu la yajbiru illa bi itiyani bihi, wallahu a'lam. Amma suka ce rukuni fa na sallah ba zai taɓa yiwuwa ba sai an dawo an kawo shi. Rukuni shine me? Kaman raka'a babu ruku'u a cikinta, ko kuma babu sujjada ɗaya a cikinta, wannan rukuni ne. A'a, babu karatun Fatiha, wannan rukuni ne. Kaman wanda yake mamu, wannan zai iya tafiya masa in bai yi abin da ya shafi karatun Fatiha ba. Amma in yana mamu sai ya ƙi yin sujjada, ya yi sujjada ƙwaya ɗaya kaɗai ya yi, to wannan shi ma rukuni ne na sallarsa. Kaga me? Akwai me? Akwai abin da bai dace ba, saboda ya saba wa liman ɗinsa. Saba wa liman kuma sallar ka zai iya ɓaci in dai da gangan kai. Shine abin da ke tafiya. Malai ce sani salisan na uku, yu'kazu minhu anna sujud sawi la yata'addadu bi ta'didi sahwi. Sujud sahwi baya karuwa da gurgudun karuwan sahun da ake samu. Fa innahu huna taraka at-tashahhud al-ula wal julus la. Kaga manzo Allah me ya bar tahiyar kuma ya bar zama. To ya ce to tunda ya bar tahiyar, ai wajib, ai dole ne a yi ta, ita ma tana da sujud sahwinta. Ya bar kuma zaman tahiyar, ita ma tana da sujud sahwinta. To ba za a ce haka ba, ba za a ce haka ba. Kun fahimta? Ai abu biyu ya bari, bai yi tahiyar ba kuma bai zaman ba. Za a ce to yayi tahiyar amma a tsaye? Asali ai zama ake mata. To in bai yi ta a zanna ba, yayi ta a tsaye, tahiyar ta yi? Ba ta yi ba. To wannan shine shi aka ce to me, dan ya bar zaman ɗaya kenan, ya bar tahiyar biyu, to ba za a ce to yanzu tunda ya bar abu biyu ne, saboda haka sai ya yi sujada huɗu ba. Kun fahimta? Shine me, ba zai karu da gurgurdon adadin karuwan abin da yake ciki da sauransu ba. Shine abin da malai yake nufi a ciki. Malai ce me abin da wasu lahu sujada wa qad taqaddama bahsun fihi hadisi. Na huɗu malai ce yu'kazu minhu wujubul mutaba'ati al-ma'mumi lil Imam ala al-qiyam ala hadha al-julus idha istamarra. Sannan wajibi ne mamu, ko da liman ya riga ya tashi sun masa tasbihi, to dole ne su bi shi. In dai sallar bata cika ba, suna tana raka'a na uku, ya tafi tsayuwa na uku, suka masa tasbihi, to ko bai dawo ba za su bi shi.
Bai dawo ba, eh, za su bi shi, za su ci gaba da bin sa a sallar. Saboda me? Anan ba za a ce sallar su ta ɓaci ba. Khamisan, na biyar, idza tadhakkara al-imamu qabla an yasta'ima qa'iman fa alayhi an ya'uda. A liman ya miƙe tahiya, ya tafi raka'a na uku, ya tashi raka'a na uku, bai miƙe tsaye ba, bai miƙe tsaye ba, ko bai fara ma ƙoƙarin fara karatu, bai miƙe tsaye ba, to wannan dole ne ya dawo, zai dawo ya zanna. Wa hal alaihi sujudu sahwi am la? Amma shin akwai sujudu sahwi anan ko babu? Saboda rabuwa tashin da yayi, to ai bai aikin ba. Eh, gwiwarsa sun bar ƙasa, amma bai miƙe tsaye ba. Tunda bai miƙe tsaye ba, in an ce in ya riga ya miƙe ba zai dawo ba. To bai miƙe ba sai ya dawo, bai miƙe tsaye cat ba, to shin akwai sujudu sahwi ko babu? Mujarradin wannan aikin da yayi ba za ka ce yi sujudu sahwi, amma wajen Malikiya zai yi. Saboda mai? Bari ku ji abin da malam ya ce. Kaga me ya ce? Me wa hal alaihi sujudu sahwi am la? Akwai sujudu sahwi ko babu? Yace fi zalika khilaf, amma ciki wannan akwai saɓani. Bari ku ji. Zahaban Nakha'i, Ibrahim bin Yazid an-Nakha'i, wa Alqama ibn Waqas, Alqama ibn Yazid an-Nakha'i shima, da Aswad ibn Yazid an-Nakha'i, duka wayannan ƴaƴan gidan mutum ɗaya ne, kuma dukkan su malaman hadisi ne kuma malaman fiqh. Wa Imam Shafi'i da Imam Shafi'i Nu'man ibn Sabit, shi wannan Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris Shafi'i, sunansa Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i, ila annahu la sahwa alayhi, babu komai a kansa tunda bai aikin ba, babu komai a kansa tunda bai riga ya aikin ba. Wastadallu ala zalika, sun yi dalili bima rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah, da Abu Dawud ya rawaito da Ibn Majah al-Qazwini, Abu Dawud, Sulaiman ibn Ash'as da Imam Ibn Majah. Ibn Majah ya bar duniya 303, shine wanda ya daɗe a cikin sauran masu kutubu sitta. Da Imam Ahmad ibn Hanbal daga Mughira ibn Shu'ba suke cewa qala qala Rasul sallama idza qama ahadukum min ar-rak'atayn falan yasta'ima qa'iman falyajlis. Manzo Allah ya ce in ya zama liman ya tashi a raka'a na uku bai gama miƙewa ba, ko raka'a na huɗu misali bai gama miƙewa ba, to alaihi an yajuda, sai ne sai ya dawo ya zanna. Su kun ga in bai gama miƙewa ba, ai bai shiga rukunin ba. Tunda bai shiga rukunin ba, to in ya dawo babu komai a kansa. Amma in ya riga ya fara rukunin, to shine za a yi magana. Amma hatta in ya miƙe tsaye a raka'a na biyar, sai da ya miƙe bai fara karatun komi ba, to wannan in an masa tasbihi zai iya dawowa. In ya dawo kuma, ko ya yi sujudu sawi ko bai sujudu sawi ba, babu komi a kan shi, saboda ai bai kawo rukunin ba, bai fara yin wannan rukunin ba. So in ya fara rukunin, to shine ake maganar sujudu sawi. Tunda bai shiga rukunin ba, to ba zai yi sujudu sawi ba. Amma wasu suna ganin zai yi sujudu sawi saboda dan ya rage shedan da ya yaudare shi, dan ya jefi shedan da ke ciki da sauransu. Wa fi riwayatin wala sahawa alaihi, wani ruwaya ce babu sawa kai, wa in istatama qa'iman fala yajlis wa yasjudu sajdatayn. Amma in ya riga ya tsaya a tsaye kuma ba, suka ce zai dawo zai yi sujada guda biyu. Wa madaruhu ala Jabir Ju'fi, amma hadisin wannan ƙarin da ya zo zai yi sujuda a kai, amma duk inda ya kai ya kawo hadisin ya ƙare ne daga Jabir Ju'fi. Jabir Ju'fi ko malamai suka ce matruk, ba a karɓar maganarsa. Amma Imam Al-Albani ya ce hadisin ingantacce ne, yasjudu fihi sahih Abi Dawud, ya ce hadisin ya zo cikin Abu Dawud, ya ce ingantacce ne. Qala Abu Dawud ba da an akhraja hadha hadis, Abu Dawud bayan ya rawaito wannan hadisi yake cewa me? Lam akhruj fi kitabi an Ja'far al-Ju'fi ghayra hadha al-hadis. Iya ruwaya da ya ƙwaya ɗaya kenan daga Jabir al-Ju'fi ta wannan. Shi Jabir al-Ju'fi dan Shi'a ne shi, kuma na zagin sahabbai. Kuma malamai suka ce awhal asanid an ahlul baiti, isnadin da yafi kowanne muni, yafi kowanne, kamar yadda ka sani akwai silsilatu zahab, akwai igiya na zinari na ruwayan hadisin manzon Allah, kamar a ce ma Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, Abu Zinad an al-A'raj an Abi Huraira, wannan shine asaqul asani. Ko kuma Malik, Nafi, Abdullahi dan Umar, wannan ma haka abin da yake ciki. Duk inda zai abin da yake silsilatul asani ana magana akan ta. Sannan kuma akwai auhal asani, shine Jabir Ju'fi yayi ruwaya daga Ahlul Baiti, saboda dan Shi'a ne kuma yana zagin sahabbai. To wannan shine silsilatul kazib, Ana ce mata silsilatul kazib, hanyoyi mafiya ƙarya wadda tafi kowanne. Kamar yadda akwai ruwayan da tafi kowanne kyau, to akwai ruwayan da tafi kowanne muni. To wannan ita ce silsilatul kazib da ake faɗa daga Jabir Ju'fi, matruk ne hadisin shi. Wa zaba Imam Ahmad wal itrat ila annahu yajibu sujudi. Imam Ahmad ya tafi cewa zai dole ne sujada, wa in lan yasta'imu li fi'li qiyam lima rawahu al-Baihaqi. Suka ce ko da bai tsaya ya fara aikin ba, amma da Imam al-Baihaqi ya rawaito da Daraqutni daga Anas dan Malik manqufan alaihi. Anas ya ba da fitawa akai cewa annahu taraka lil qiyam, tarku lil qiyam fi rak'atayn al-ukhrayayn, cewa mutum wanda ya tsaya akan me raka'o'i guda biyu min al-asri akan la'asar wata rana ya bari ala jabati sahwi, ya ce dole ne sabbahu, sai aka masa tasbihi bayan ya manta kai ya tashi, sai aka masa tasbihi lahu fa qa'ada, ya ci gaba, summa sajada lis-sahwi wa fi ba'd turuqihi qala hadha sunna. A wani hanyar ya ce me wannan sunna ce. Kaga shi me Anas in ai ya tsaya ne bai dawo ba misali, kun fahimta? Tunda bai dawo ba kan, tunda ya riga ya tsaya, ai magana me ya shiga rukuni. To amma wanda bai tsaya ya ci gaba me shikenan bai daidai to ba, magana ya kare. Qala al-hafiz Ibn Hajar cikin Talkhisul Habir yake cewa me Suleiman tafarrada bihi Suleiman bin Bilal. Suleiman bin Bilal ne ya rawaito daga Yahya bin Sa'id al-Ansari daga Anas bin Malik, wa rijaluhum siqatun, dukan su malamai ne amintattu. Qultu, ya ce wa bi hadha yazharu raja'ahu madhhab al-imam, rajaha madhhab Imam Ahmad wa man ma'ahu al-umur as-salasa. Sannan daga cikin abin da aka rajaha maganar Imam Ahmad akan mazhabin shi da kuma mutane al'amura guda uku. Na farko, anna Anas qala fi ba'd tariqi hadis, Anas ya ce wani hanya hadisi ce hadha sunna, hadhihi sunna, ya ce wannan shine sunna. Wa ma kana kadhalika, da abin da yake cikin me fa huwa fi hukumar raf'i, abin da ya zo kuma za a ce hukuncin sa manzon Allah ne faɗa, kama taqarrarahu min ilmi musala, kamar inda in sahabi ya ce hadha min as-sunna, yana nufin manzon Allah ne faɗa. Hadha min as-sunna kaza, to wannan yana nufin manzon Allah ya ce akai. Na uku mala ya ce na biyu mala ya ce annan nabi sajada fi hadith al-bab wa lan yafassil, manzo Allah ya sujada amma bai bayani abin da yake ciki ba. Na uku mala ya ce anna tahriku lil qiyam ala sabilin nisyan wal wahm sahwan, wanda ya tashi musamman ya miƙe saboda dan akan sahau, dan mantuwa ko na abu, ya ce to ko mujarradin wannan dole ne sahu. Wa kullu sahun yajibu an yajbira bis sujudi, to dole kowane sahu ne wajibi ne a yi sujjada a kansa, kama a fadat hadisu, kamar da hadisin ya magana akai, da kulli sahun sajdatani wa gairi da sauransu. Amma hadisu Jabir Ju'fi, malaci amma hadisin Jabir Ju'fi fa huwa ma'a da'afihi, duk da raunin sa, mukhalifun lin nusus, ya saba ma nasosi as-sahiha wadda take ingantacce. Wa kazalika hadisi Ibn Umar inda al-Hakim, hadisin Abdullah dan Umar wajen Hakim da Baihaqi da Daraqutni, la sahu illa min qiyamin ala julusin, ba su hawu in ba an tashi daga zama ba, aw julus ala qiyam ko kuma zame, fa huwa da'ifun aidan, shi ma hadisin bai inganta ba, saboda cikin sanadin sa akwai Abubakar al-Ansi, Abubakar al-Unsi, shi kuma me majhul, ba san shi ba. Kun ga daɗin hadisi, in an rawaito hadisi in ba a san mutum ba, to shikenan magana ya kare, ba za a karɓi maganan ba. Ba a san shi ba, ba a san misali malamai sun ce na gari ne ko na banza ba, to hadisinsa ba za a karɓa ba, ya ce majhul, saboda ba san me akan shi ba, walau mutumin kirki ne walau mutumin banza ne. Asali ma ilimin hadisi tuhuma ne, in ka zo ya tuhume ka, to gaskiyar ka sai ta bayyana abin da ke ciki. Amma an samu ba wanda ya ce kaza a kanka, sai ka samu wanda ya yabo, to wannan da sauƙi. Amma a samu wanda ya jarraha ka, to sai a yi bincike saboda me yasa. Shine maganar da ake nufi a ciki. To wa in kana ibn Abi Maryam fa huwa da'if, ko da Ibn Abi Maryam ya rawaito a gare shi kuma da'ifi ne. Ragibal anna az-Zahabi qad wafaqa al-Hakim ala tasihi, amma dai Imam al-Hakim ya ce sahihi ne, kuma Zahabi ya masa muwafaqa akai. Wa ja'ala min la yafqahu, wallahu alam, shine mai abin da ke gwadawa ce mai duk da dai akwai ƙalubale a ciki. To amma duk da haka wannan ba Zahabi ya gwada abubuwan da yake ciki na abin da ya shafi hadisin, yana ga cikin abubuwan da ke gwadawa akwai ƙalubale daban-daban a ciki da sauransu. Amma duk da haka ana bibiyan abin da ke ciki da za a iya tabbatarwa na abin da yake na ilimi da sauransu da abin da yake ciki. Wannan shine ƙarshen wannan babi na sujudu sahwi. Yanzu dai mun fahimci cewa akwai abubuwan da ke cikin sujudu sahwi, in mutum ya bar shi dole ko sai ya kawo shi. Misali rukuni na sallah, rukunin barin ruku'u na ɗaya, barin tasowa kace sami Allahu liman hamida, barin yin sujjada guda ɗaya, Ko biyu, to duka wannan sallar za a kawo ta. Ko kuma barin karatun Fatiha, to wannan dole za a kawo. Sannan mun samu in ƙari kai a sallah, in kai sujudi sahwi, qabliya ibadiyya za ka yi. In ragi kai fa, qabliya za ka yi. To amma wa man zada wa naqasa sajada qabla salami ko ba da salami, to duk wanda yayi mutum yayi ba matsala a ciki. Amma akwai wanda in kai ƙari kai ragi aka ce badalar salatu inda gangan kai, to wannan matsala ce. Amma ana dubi da sahu in ka fahimci abu ɗaya, shin to amma akwai abu ɗaya, shin ana yin sujudi sahu a nafila ko bai?
Ana yi. Ita ma sallah ce.
Ita ma sallah ne, ana yi. To amma yanzu mutum ne sai raka'a biyu a nafila, sai ya tashi ya ce raka'a na uku, zai miƙe zai ci gaba ne ko kuma zai dawo?
In ya tashi A sai ya ci gaba, saboda in ya ƙaro ɗaya ne ya zama shi kenan, in ya halatta ma a yi nafila.
Eh. To amma ba haka ba ne a halari, ba haka ba ne. In ka je raka'a biyu kai, ka je na uku, to sai ka dawo. Ko ka tashi na uku za ka dawo, saboda ai asali ita nafila raka'a biyu ake yin ta, biyu ake yin ta. To kawai dole ka dawo, ba kaman farilla ba ce. Ita farilla kuma in ka je na uku za ka ci gaba ne, sai ka idar sai ka yi sujudi sawu. Ita kuma nafila za ka dawo. Shine abin da yake tafiya. To wannan duka abu ne mai sauƙi, bai da wahala. Eh, tarawih, eh, ana iya yin huɗu a yi sallama, ba matsala wannan. Ya halatta kai biyar kai sallama, ya halatta kai uku kai sallama, duka wannan ba matsala a ciki. In ka fara sai ka yi biyar sai kai sallama ɗaya, kaga ka gama sallar ka kenan. Shi yasa manzo Allah ce man sha an yutir bi wahidin falyutir, man sha an bi salas falyutir bi kamsi aw sab'a aw tis'a. Kai biyar ko kai uku, in ka dama wutirin ka kai raka ɗaya ma sallar ta yi. Kaga dama kai uku, kaga dama kai biyar, kaga dama kai bakwai, ko kai tara, ko kai 11, ko kai 13, ko kai 21, ko 23, duk gwargwadon da ka iya yi, ba matsala a ciki.
Malam, a nan in mutum ya bar rukuni sujada ko kuma ɗagowa daga rukuni sujada sujada.
Eh. Eh. Eh.
So a nan wato Babu shi.
Raka babu ci. Babu wannan raka, na kai ilga'in ta ne, naka yadda ita ne ka kawo wata daban. Shine abin da ke ciki. Na'am. Babun mumarru bayna yaday musalli, babi da zai yi magana akan me hukuncin wanda ya wuce gaban mai sallah yana sallah.
Ba a sa sutura.
Eh, ba a sa sutura ba sai ka zo ka wuce, ko kuma an sa sutura sai ka zo sai ka wuce ta wajen suturan da gangan.
Ka yi shi ke
Eh, ta cikin suturan. Eh, ba ta gaba ba. Akwai hanyoyin da wani lokaci mai suturan wadda zai yi sallan shi zai ɗauki zunubi. Akwai wajen da kuma shi wadda yake mai wucewan shi ne zai ɗauki zunubi. Ta ina? Ta wajen da za ka duba. Yanzu mutum zai zo nan ana sallah, an idar da sallah, inda kake na Malam Isaac, sai wani ya ce bari ya fara yin nafila a nan. Kaga ya shiga hakkin mutane.
Bai sa kuma sutura.
Kaga bai sa sutura ba, dole ne mutane su fita masallaci. To amma in yana nan sahun gaba ba, bai da matsala. In yana sahun ƙarshen baya haka ta can ba, bai da matsala, mutane ba za su wuce gaban shi ba. To al'asulu sahabbai an samu suna in da su yi nafila suka nemi wajen me fila ne a masallaci suke yin sallah, ba sa yin sallah ko ina. Shi yasa dole ka yi ƙoƙari ka kiyaye wajen da kar ka shiga hakkin mutane a sallah. Ya zama sallar ka baka shiga hakkin mutane a ciki ba, kuma ya zama ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin da ke ciki na wucewa da za a yi gaban ka da sauransu. Wa nabi Juhayma radiyallahu anhu qala qala rasul sallama law ya'lamu mumaru bayna yaday musalli ماذا عليه لكان أن يقف أربعة خير له من أن يمر بين يديه. قال أبو النضر لا أدري أقال 40 يوما أو شهرا أو سنة. Wannan hadisi daga Abu Juhaifa yake cewa manzo Allah bukas tabbata a gare shi ya ce da wanda yake wucewa gaban mai sallah ya san abin da yake kansa na zunubi, to da ya fi masa ya tsaya 40, ya fi masa alheri sama da ya wuce gaban mai sallah. Abun Nadar, Yake cewa marwayacin hadisin yake cewa ban sani ba kwana 40 ake nufi ko wata 40 ake nufi ko shekara 40 ake nufi. To wannan shine abin da ke ciki. To wannan hadisi ya zo cikin Imam Ahmad ya rawaito cikin Musa da manzala ce me law ya'lamu mumarru bayna yaday al-musalli lakana an yaqifa mi'ata sana khairul lahu min an yamurra bayna yaday al-musalli. Da mai wucewa gaban mai sallah ya san abin da zai ɗiba na zunubi, to ya fi masa ya tsaya shekara guda, a shekara 100 ya fi masa da ya wuce gaban mai sallah saboda zunubin da zai ɗiba. Abu ne ba ba ƙarami ba. In ya kama dole dole to wannan daban, in kai ba da kuskure. Shi yasa muka ce akwai wajen da in ka wuce baka sani ba to baka da zunubi, amma da sanin ka ka wuce to za ka ɗebi zunubi. Shi wanda ke sallar kuma ya ƙoƙari ya tare ya hana, wanda za mu ci maganganun da za a yi aka sauransu da komai abin da ke ciki. To duk wannan na daga cikin abin da ke gwada ma shi wannan abin da ya shafi sallar akwai ƙalubale daban-daban da mutane kamata su kiyaye shi a cikin sallar. Malamai suka ce Ibn Daqiq yake cewa sunansa wannan Abdullahi bin Juhaib, wa qala lafzan wa qala al-Hafiz qila Abdullahi bin Juhaima bin al-Haris bin Salt, wa qila ismuhu al-Haris bin Salt as-sahabi ma'ruf ibn Aki Ubay bin Ka'ab, dan uwan Ubay bin Ka'ab ne. Ya zanna rayuwarsa har lokacin khalifancin Muawiya bin Abi Sufyan, a wannan lokacin ya bar duniya. Shi wannan sahabi ne na manzon Allah, yaddan Allah su tabbata a gare shi. Abun Nadar kuma Sayyar bin Salam sunan shi, Abun Nadar Sayyar ibn Salam, abin da yake asalin sunan shi Abun Nadar da ya rawaito wannan hadisin. Yake cewa haka Imam Zahabi ya faɗa a cikin Al-Kashif, yace Abu Juhaima bin Al-Haris bin Al-Anthari lahu suhba Al-Basr bin Sa'id wa Abdullah bin Yasar, duka ya ruwa daga su. Bayyana al-ism al-mamar bayna yaday al-musalli wa annaha a'zamu min al-wuquf muddatan tawila min al-zaman. Yayi bayani cewa tsayuwa mutum ya zai akan bin ya wuce gaban mai sallah ya tsaya ya daɗe lokaci ya fi masa sama da ya wuce. Sannan bayna yaday al-musalli ai amama gaban sa inda yake sallah. Amma yanzu dan mutum na sallah a sahun baya sai ka wuce kan sahu na gabana, baka da matsala, ka dan bar nisan gwargwaron da zai sujada da dan mita 1 ko zira'i 2, to wannan ba matsala a ciki, zaka iya tsallakewa, ba matsala a cikin da yake ciki. Sannan ma za alaihi ai shay'un alaihi wal istifham littafdi, ana nufin cewa zunubin da zai ɗiba ai min lil bayan min lil bayan al jins, ana magana ne zunubin da zai ɗauka, ai lakana jawabu law, ai da ya san abin da ke ciki na zunubi to da ya tsaya masa an ya kifa idza inna wama dakhala alaihi fi tawil al-masdar ismu kana ai wa khairun khurujihi ai lakana al-wuqufi arba'a khairan lahu min al-mamar bayna yadayhi, ai ya tsaya kari ya fitan ya fi masa da ya akan alheri akan ya ce ya wuce. Duk gaggawan da yake da komi ya jira din ya fi masa. Shi kuma mai sallah ya ƙoƙari ya sa sutura, shine abin da yake akwai. To amma yanzu dan mamu sun zo suna bayan liman aka wuce gaban su, babu komai akai. Gaban liman ake magana. Yanzu mamu ai yana cin ba yana cin gashin kansa ne, yana bin waye yawa. To wanda liman an wuce gaban sa shi ake magana ana. To dan mutum ya wuce tsakanin sahu wannan bara a ce da akwai zunubi a ciki ba sauransu. Mala yace al-ma'ana al-ijma'i bayna ash-shari al-hukmu anna a'zamu mashaqqa tahassilu 'ala al-'abdi fi ad-dunya min aysar 'ala 'abdi ma yassiruhu al-ismu alayhi ma la ma yadhunnuhu al-'abdu sahlan. Kaga ne shari'a ta yi magana mafi girman zunubin da mutum zai ɗiba a wannan duniya da ya fi masa ya tsaya a rayuwarsa sama da a ce ya ɗebi wannan zunubin da zai wuce gaban mai sallar. Dan tsayuwar da zai yi ai ya tsaya kwana 40 ya fi masa a taƙaice kenan, ko kuma awa 40 misali. Huwa aqallu ihtimalin fi tafsir al-arba'a aqafu min ism al-mamar bayna yadayhi misali. Kaga me ƙaramin abu a ce ka tsaya kawai minti 40, ƙaramin abu kenan a ce ka tsaya minti 40 ka jira shi ya idar da sallah. Kaga abu ne mai bai da wahala wannan a ciki. Kaga minti 40 ai bai kai awa 40 ba, kuma bai kai shekara 40 ba, kuma bai kai wata 40 ba.
Tsayuwar da zaka yi yafi ma akan ka ce ka bi gaban mai sallah a ce kana tsaye da sauransu. Malai ce na farko, anna ruwawi mashhuru anna Zaid bin Khalid al-Juhani, da Zaid bin Khalid al-Juhani ya ruwaya daga Khalid al-Juhani, arsalahu Busr bin Sa'id ila Abi Juhaima yas'alu, ya tura zuwa ga Abu Juhaima yas'al, yana tambaye shi. Wa hadha riwayatu Malik bin Anas, ruwa Imam Malik bin Anas an tura ne akan a tambaye shi. Wa tabi'ahu Sufyan ath-Thawri, Sufyan bin Sa'id bin Masruq ath-Thawri, an Abi Nadar Sallam bin Sulaim inda Muslim, wajen Muslim. Wa amma bin Majah wa ghairihi, Ibn Majah da sauran sun rawaito me. Wa kalafahu Ibn Uyayna, sun saba ma Sufyan bin Uyayna, Ibn Uyayna ya saba musu. Nan Sufyan bin Uyayna daban, Sufyan bin Sa'id bin Masruq ath-Thawri daban. Farawahu an Abi Nadar Sayyar bin Salam qala an Busr bin Sa'id, daga Busr bin Sa'id qala arsalani ila Abu Juhaima, ya an tura zuwa a wajen Abu Juhaima, ai ila Zaid bin Khalid arsaluhu kama rawahu Abu Khasma, kamar inda Abu Khasma ya rawaito cewa min wa qatahu Yahya bin Ma'in, amma Ibn Ma'in ya ce wannan kuskure ne. Wa qala, yace as-sawab, abin da yafi daidai shine ruwayati Malik, wa yashmilu lahu min al-muqarrab sanad, saboda abin da ya shafi mai kusancin isnadin abin da yake ciki. Na biyu mala yace aba ala sahibil umda annahu asbatu jumlatan min al-ismi, ay zunubin da yake ciki fi kitabi ma annahu laysat sabitatan, amma ba tabbace, falan taraddu fi shay'in min as-sihahi was sunan wal masanid, ba su zuwa cikin musnad, masanid, as-siha, misali kace Bukhari, Muslim da sauran sahih, da kuma abin da shafi sunan irin Sunan Abi Dawud, Sunan Ibn Majah, Sunan Ibn Nasa'i, Ibn Tirmizi ana ce masa as-sunan, amma abin da yafi a ce mata al-jami' yafi, Jami'u Tirmizi. Wal masanid, irin su masanid Imam Musnad Imam Ahmad, Musnad Ishaq bin Rawi, Musnad Tayalis, Musnad Malik da sauransu. Yace wa innama warada fi riwayat al-Kushmayhani lil Kushmayhani, ruwaya na Kushmayhani cikin marwaita Sahih Bukhari, wanda cikin marwaita Sahih Bukhari akwai ruwayan Kushmayhani wahadahu, shi kadan sa, wa min al-ismi, da abin da yake cikin zunubi. Yace wa khalafu jama'atu riwayat al-Bukhari farawahu biduniha, cewa me ruwayan Bukhari bai zo da wannan, sauran duka ya saba musu. Wa warada fi riwayati li Ibn Abi Shayba ya'ani min al-ismi, cewa me ai da mutum ya san zunubin da zai ɗiba, ai ya'ani cewa me ya fassara manzala ce me lakana an yi kifa, ai ya'ani min al-ismi, da zunubin da zai samu ya kana an yi kifa arba'a, shine abin da yake nufi ana. Ya ce ya'ani ne saboda dan ya fassara wata kalma da ke cikin hadisi, dan ya zama mudraja ce ita a ko kuma ya zama ruwayan wata ruwaya ce daban, sai ka rawaito shi da ya'ani, saboda shi ma akwai bambanci. Ku gane shi harkan hadisi, abin da ka ji shi zaka faɗa daga malaminka. In ka faɗa abin da ba haka ba kuma kuskure ne. Yanzu kaman Imam Muslim yana da dukka wajen rawaito lafuzan hadisin da ya ji daga malaminsa. Zai rawaito ya ce ne wa haddasani wane wane an wane an wane qala wal lafzu li fulan, sai ce amma lafazin na wane ne na kawo, ba na wane ba, sai kawo wannan, sai kawo lafazin. To duka wannan na gwada ma dukka ce wajen kiyayewa. In ka kawo wata kalmar da ka ji wani zai ce mami innamal a'malu bin niyya, ka ji daga malamin ka wani, sai malamin ka wani ce ala al a'malu bin niyya. To in ka zo ba za ka faɗi wannan kalmar ba. In ka rawaito ruwayan wancan innamal a'malu, to ba za ka ce ala al a'malu ba, sai ka tsaya ayya abin da ya gaya ma. In ba haka ba, in ka saba ma wanda suka rawaito daga wannan malamin da irin ruwayar ka da sauransu, sai a ce to ai wane ya saba musu ruwayar sa kaza, walau a ce ruwayar ka shadda ce, walau a ce a'a ka saba ma asalin ruwayar malamin. Shine abin da ake dubawa, saboda shi kuskure kaɗan in kai akan hadisi za a banci abin da ka faɗa, saboda wani abu ne kaman sama da inda kake tunani. Yanda kake ganin kananzir ya ɗiga a ruwa, ai zai ɓata ruwan, amma in fetur ne ya shiga ruwan ba yana ɓata shi? Bare ɓata shi ba. To amma kananzir kaɗan ya ɗiga a ruwa sai ɓata ruwan duka. To haka yake. Yanzu an zo aka yi kuskure aka sa ma miya siga, ai an sa mata gishiri za ta ciwu ko ba za ta ciwu ba? Za ta ciwu, saboda zai kashe gishirin, yana da fawon da zai kashe siga. To amma sai aka ce a'a, Sai aka zuba gishirin yayi yawa. Yanzu an kawo suga ko mudu da aka sa, zai canja shi? Ba zai kashe shi ba. To wannan shine ke gwada ma shi harkan hadisi kaman abin da ya shafi suga ce, a kaman abin da ya shafi gishirin ne, saboda na da zafin da in ka zo ka sa ka kawo wani abin da ba shine ba, dukkan miyan aka sa mata suga ba za ta ciwu ba. Sai dai miyan kabewa ce tana da ɗan zaƙin ta dama, ko kuma a ce a gwate ne aka yi gwaten kabewa, ana iya zuba mata suga a sha, ba matsalar komai. To amma a'a, ba zai yi ba. Ita harkan hadisi baya buƙatar wani shigogo shigogo. In baka iya shi ko ka yadda baka iya baka tsaya a inda yake akwai. Shine me malai ce na biyu, mumayyizan arba'ina ghayra muta'ayyin, cewan kwana 40 ɗin nan zaka faɗa me babu cewan an ce kaza kawai, ay mishka mashkukan fihi, an samu shakka cewan 40 kawai ya faɗa, yawman ne au sana ne ko kuma au kaza. Wa kadhalika huwa fi riwayati ghayra Ibn Uyayna, haka ruwaya zo daga wani wanda ba na Ibn Uyayna ba ma haka ya zo da shi riwayatan wahidatan. Ay wa kadhalika rawahu al-Hafiz Ibn Uyayna, haka Ibn Uyayna ma da ya rawaito haka ya faɗi wannan magana, kamar akhrajahu Ahmad wa Ibn Abi Shayba wa Sa'id ibn Mansur wa ghairihi, haka suka rawaito wannan. Wa warada fi riwayati Ibn Musnad al-Bazzar, ya zo ruwayan al-Bazzar me bil jazmi, cewa me qala lakana an yaqifa 40 kharifa, ya fi masa ya tsaya 40 kharifa. 40 kharifa shekara ko na haka ya ka faɗa koyi. Wa ashara al-Hafiz ila dafiha, amma Imam Ibn Hajar ya ce wannan tana da rauni wannan kalma. Wa yabda'u an yaku wa yab'adu an yakuna jazmu wa shakku min riwayati wahidatin fi halil wahida. Yace amma ni zai iya nisa a ce ni wannan magana ta tabbata a wacce ruwaya ya ce yayi shakka, kuma a samu wani ruwaya ya faɗi wani kaza, yace wannan zai yi wahala. Saboda me? Ai kaga ruwayar da za ta zo cikin Bukhari da Muslim, ba zai a samu wata ruwaya da za ta saba mata irin wannan kuma karara a samu kuskure a cikinta ba. Shine abin da ke ciki. Rabi'an, na huɗu, malai ce yu'kazu minhu tahrimul mumarru bayna yaday musalli, haramun ne a wuce gaban mai sallah. Wa innal mumarru qad a'rada nafsahu li ismin kabir, wanda ya wuce lalle ya jefa kansa cikin zunubi mai girma, wa qatarun aziman, da abun da yake mai girma sosai na zunubi. In kana al musalli bidun sutra, in ya kasance mai sallah babu sutura, aw kanat lahu sutratan, ko kuma yana da sutura, wa marra bainahi wa bainahu wa bainaha, sai ya wuce tsakanin suturar da wannan sallan. Wa qad qasama Ibn Daqiq al-Eid anna al-mamarru ila arba'ati aqsam wa arba'ina halan. Ibn Daqiq ya bambanta su kashi huɗu ta wajen wucewa da kuma halin da ya kamata a wuce, ta kashi huɗu. Na farko, an yakuna lil mumarru madahu wal musalli lan yata'arrad, ay kanat lahu sutratan fayatakassu al mamarru bil ism. In ya zama mai sallah yana da sutura, sai ya zama mai wucewan kuma sai ya wuce tsakanin suturan, to lalle yana da zunubi. Wannan ya ɗabi zunubi, zai ɗabi wannan zunubi. Yana ganin suturar kuma ya zo ya wuce ta gaban suturan, to wannan ya ɗabi zunubinsa. Na biyu, akasu zalika, ko kuma ba haka ba, ai wa huwa an yakuna lil mumar madahu wal musalli qad ta'arrada, ay taraka sutra fa yaktasu al musalli bil ismi. Sai zama a nan shi mai sallar ne bai sa sutura ba, sai zama wani ya zo ya wuce, to a nan fa mai sallar shi zai ɗebi wannan zunubin, ba wanda ya wuce ba. Zunubin sallar a nan wannan arba'inan, to shi mai sallar ne zai ɗiba, ko ba bayan shi wanda yake ya wuce ne, saboda ai yayi abun da game akwai kuskure cikinta ko kuma da ganganci, tunda ya san cewa an ce a sa sutura sai ya ƙi sa suturan ya bari. Shine abin da ke tafiya. Sannan na uku, illa an yakuna al-mumarru madahu walan yata'arrad al-musalli fala ya'smu ma'ahu. Sannan me ya sa sutura shi wancan, amma shi wanda ya zo wucewa bai sani ba, bai ankara ba, wanda yake sallama bai ankara ba, barantana ya tare shi, to dukkan su babu zunubi a cikin su. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana ne, kaga mai aw akhtana ya shigo ciki, sai ya zama dukkan su babu mai zunubi a cikin su. Na huɗu, an yakuna al-mumarru madahu wal musalli qad ta'arrada fa ya'smu ma'a. Sannan me shi wanda ya zo wucewan akwai suturan, mai sallan ma yana ganin sa, kuma sai ya itare shi, kuma har ya bashi ya wuce, to dukkan suna da zunubi, suna da zunubi. Saboda ai al'amru bil ma'rufi ana son a yi ta, sai kin al'amru bil ma'rufi ya hana shi wucewa, sannan shi kuma ya zo ya wuce, to dukkan su ya zama suna da zunubin tare, sai su ɗebi zunubin tare. Shine abin da ke tafiya. Salisan, na uku, An yakuna al-mamar wa lan yata'arrad lil musalli wa la ya'simu ma'amin. Ay na nabi malik qala al-hafiz bada an saqa kalamu Ibn Daqiq, Ibn Hajar ya ce bayan ya kawo maganganun Ibn Daqiq ya ce me? Wa zahirul hadith yadullu ala man'i mamar mutlaqan. Abin da yake zahirin hadisin kawai na gwada cewa me? Haramun ne a bar wanda yake mai wucewa kawai ya wuce kawai haka kawai, walau lan yajid maslaka, ko da bai ga hanyar da zai wuce ba, bal yaqifu, ya tsaya, hatta ya furigal musalli min salatihi, har ya jira mai sallan idan da sallah, shine abin da ya masa. Wannan haka Ibn Hajar ya faɗa cikin Fathul Bari. Qultu, ya ce, wa hadha huwa al-haqq. Malai ce wannan shine gaskiya, ka jira ya gama sallah, tunda daidai daɗe wasa ba zai daɗe da inda kake tunani ba. Li'anna al-hadisu allaqa al-ismu ala al-mamar, kawai hadisin yayi magana ne akan zunubin kawai wanda ya wuce ne. Walan yufassil, bai ce banda kaza banda kaza ba, bal ja'ala al-wuquf muddata tawilan khairin min al-mamar. Kawai ai an ce ka tsaya ka jira din yafi alheri sama da ka wuce. Kun fahimci abu? To ka fita cikin shubha a da sutura ko babu, kawai ka jira din yafi ma sama da komi akan sallar da zaka jira shi. Khamisan, na biyar, yu'khadhu minhu anna ismul mutarattaba ala al-ism fi al-akhirati wa in qalla fa huwa a'zam min an yamashaqqatu fi ad-dunya mahama kanat shadidatu wa fadhuha, wallahu a'lam. Kaga me mala ya ce? Ku sani lallai zunubi abin da yake ciki na wannan abun, duk kankancinsa, duk kankancinsa da kake ganin sa, in aka je kiyama abu ne mai girma sama da inda kake tunani. Duk abin da zaka shiga cikin matsala a nan duniya da komi, abu ne mai sauƙi sama da in ka je kiyama aka ce zaka maka da wannan zunubi, komin kankancinsa kuwa. Shi yasa ana dubi da abin da yake mafi girma shine ka jira din yafi. Kar ka je ka jefa kanka cikin zunubi, ka jefa kanka cikin fitina. To ka yi haƙuri ka jira, ya fi ma sauƙi wallahi a rayuwarka, saboda zunubin abu ne mai girma wajen Ubangiji. Tunda Allah ya ce kar a bai, to ka jira, ka jira din yafi. Wanda hadisin gaba za mu zo makaranta zai ji ce mai in ya zo ka zo wucewa ka tare shi, in ya sake zuwa ka tare shi, in ya sake zuwa na uku ka biyaƙe shi, shedan ne shi. Ka tare shi farko bai ba, ka tare shi na biyu yaƙi, na uku in da ka ɗauke shi a wuyanka ka ajiye shi a waje, ka dawo ka ci gaba da sallar ka, sallar ka tana. Haka Abu Sa'id al-Khudri yayi, ya zo wucewa ya hana shi, ya sake zuwa ya hana shi. Tunda manzo Allah ce na uku ka yaƙe shi, sai kawai ya ɗauke shi a kafaɗa ya je yadda shi a waje, ya dawo ya ci gaba da sallarsa. To sai aka ce da manzo Allah ce ka yaƙe shi na farko, in ya zo na farko aka ce sai ka ture shi, ture wanda zai gane cewa fa bai dace ba. In ya zo na biyu sai ka ture shi da ƙarfin da ya fi na farko, ya gane fa mummunan abu zai yi. In ya zo na uku, in ya kai ma ka naushe shi da zai ka ture shi ƙasa, saboda manzo Allah ce fa qatilu, kai haƙe shi. Akwai girman abu ne.
Haka ne,
Eh, sai ka tare shi.
Da ya zo kuma sai ya ji kafarsa.
Eh.
Ya ji wajen azaba.
Eh, wannan duka akwai tsanani farko, amma dai abin da ake so na farko dai ka tare shi. In ya zo na biyu ka sake tare shi. In ya zo na ukun kuma, in turewan farko kaɗan ne, turewa na biyu ya fi na farko, turewa na uku kuma ya fi na biyu.
Yake turewa ne ba.
Eh, ka tare shi in yaƙi. Misali in yana gaba, kana ganin cewa za ka iya yin gaba don ya wuce bayanka, sai ka koma da baya. Wannan ka taimake shi, ka yi umarni da kyakkyawa da hannun mummuna. Saboda ya zo manzo Allah da ya ga dabba za ta wuce ma ya matsa har yadda zai tare shi, saboda bai kar ta yara ba su su dinga wucewa gaban sallah, a gwada musu mummunan abu ne, kuma abu ne da ake so a dinga kiyaye shi. Shi sallah na da girma ne, saboda sallah hukunce hukuncinta abu ne mai girma, saboda kana ganawa da Ubangiji. Abin da ke gwada ma kenan a ciki. Muna roƙon Allah muna kuɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya.
Muna roƙon Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Muna roƙon Allah marasa lafiya da gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Wanda muke da lafiya Allah ka ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. Muna roƙon Allah kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa. Wanda ke gudun sharri da tuna Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.